Ai da na yi tunanin ka manta da ni, na ga kwana 3 kenan baka zo ba.
Aba, da dai waccan ballagaza ce ta gida. Wadda wannan wani ko hoda ma ta iya sha ba, haka za ki ganta kamar wata burtantana. Ai ba ki da wani laifi ke ni ba ko zuwa ne na tarar da ke kan uwata kina tsagalgalewa, ni ba za ki ce ba zan ce kin yi laifi ba. Kuma rashin gani na da baki ba kwana 2, aikin san aikin namu. Yau muna nan gari, gobe muna can gari, kin san walda. Ke ni fa din Najeriya ba wanda bai san Garba mai walda ba.
Ashe ba a iya wannan garin kaɗai aka san ka ba.
Ke duk gidajen masu kuɗi da kika sani ni ke musu walda. Ke kin san sunan gidan shugaban ƙasan nan, asa yawwa shi. To nan inda shugaban ƙasa yake, to get ɗin gidan ma ni ne walda shi.
Ashe kai ba ƙaramin babban mutum ba ne.
Na girma. Na girma, shi yasa zaki ganna da kuɗi dami dami.
To yanzu ka san me nake so? Ina so in ɗan ci kaza da hanta.
Kaza? Ai ne kaza ta turawa ko ta Hausa wace iri?
Wallahi shi yasa kake burge ni, saboda ko ya kaga na ɗan canja sai ka ji ba'asi.
Ah, ni yanzu ba kaza ba ko raƙumi kika ce kina so, ai zan sa a kawo miki.
Yanzu ka san me nake so da kai? Ina so ka shirya gobe ka zo da yamma mu ɗan fita mu zagaya bayan gari domin mu dinga kallon korayen furanni. Kasan suna ƙara ƙwarin ido.
Kawai yanzu mutum ya je bayan gari ya riƙa kallon ciyawa tana sa ƙarfin ido? Haba, ka ji amfanin ilimin. To mu nan yanzu wa ya sani? Mu masu ilimin fa ba su da yawa. Sai irin ku 'yan binni da likitoci ke kullum suke ƙara muku haske a abu. In Allah ya so gobe zan tambalo wanka in zo in same ki mu tafi.
Shi yasa nake son ka, saboda haka yanzu zan barka, zan ɗan koma daga ciki sai gobe ɗin sai ka
To. Allah zan saka da ya kawo. Eh, a tafi da ni?
Bye.
Ba zan raka ki. Ya Allah la. Shi kenan la.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.